Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkaku da kasancewa da mu a cikin wannan lokaci. Wato bayaninmu da muke akan abin da ya shahi wato wannan dossier, na muku bayanin shi a darasi da ya wuce kaɗan. Wato sai abin da ya shahi tarihin malam. Ina so insha Allahu in karanto mana tarihin malam, wato mu ji abin da aka rubuta dangance da tarihin shi daga lokacin haihuwar shi har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwar shi da gwagwarmayar da ya yi malam kenan ta neman ilimi. Sun kawo shi dai a taƙaice ne tarihin kin, amma sai mu bibiye shi a taƙaice kenan ko da 'yan mintuna kaɗan ne haka. Shine suka ce an haifi marigayi Sheikh Ja'afar Mahmudu Adam a garin Daura a shekara ta 1962, kamar yadda kuke ganin ta haka. Ko da yake wani lokacin yakan ce an haife shi ne a 1964 kenan, ko dai da 62 ko da 64. Ka san irin wancan lokaci ba a cika riƙe date kin haihuwa ba. Kusan wasu lattizawan ma in ka tambaye su shekarunsu, wani ba zai iya gaya maka ba, saboda a da ba a ba wannan abu wato muhimmanci sosai da sai an riƙe date date ɗin mutum ba. To amma dai a abin da suka kawo dai a taƙaice shine da 62 ko da 64 lokacin da aka haifi malam a garin Daura kenan. Suka ce marigayi Sheikh Ja'afar ya fara karatunsa na allo a gidansu a wurin mijin yayarsa Malam Haruna, wanda kuma ɗan uwansu ne na jini. Daga nan kuma sai wato aka mayar da shi a wajen wani malam, wato ana kiran shi Malam Umaru, a wani gari wai shi Koza, a garin Koza kenan, wato kimanin kilomita 9 a arewa da Daura. Wannan garin da malam ya je bayan ya karatu ga mijin yayarsa mataki na farko, sai kuma aka kai shi wurin wani malami, Malam Umaru, a wani gari da ake ce ma garin Koza, har ma ya zamo shi ma aka ce yana da alaƙa da su, wato suna da alaƙa ta jini shi ma ɗin. Shi ne za mu gani a nan ya ce to can ya tafi ya ci gaba da karatun shi. Wato shi ne an kai shi a wurin wannan Malam Umaru a wani gari da ake ce ma garin Koza. Yana da tsawon kilomita 9 tsakanin shi da Daura, wato a arewa da Daura kenan, wanda shi ma akwai dangantaka ta jini a tsakaninsu, wanda kuma shi ne musabbabin zuwansa Kano. Bayan sun zo Kano ne tare da wannan malami nasa a shekara ta 1971 ko 1972. Wannan dai duk abin da ya shahi date ne, wanda kawai da na gaya muku ba a iya kiyaye su sosai ba a wancan lokacin na uwaye da kakanni. To kaga shi ma wato shi ne musabbabin zuwan malam a garin Kano kenan. Shi wannan malami wato wanda yake malami ne na biyu a gare shi. To sai ya ce tare da shi suka zo a garin Kano. Wato bayan haka sun zo a garin Kano, sai ya ce bayan sun zo Kano ne tare da wannan malami nasa a wannan shekaru da muka yi bayani, sai suka zauna a makarantar Malam Abdullahi, wanda asalinsa wato mutumin Jamhuriyar Nijar ne. Shi malaminsa na uku wanda a Kano suka haɗu da shi. Malaminsa na farko mijin yayarsa, malaminsa na biyu wani ɗan uwansu shi ma dai Malam Umaru a garin Koza, wanda shi ne ya yi dalilin zuwan malam a garin Kano kin. To a can ne suka haɗu da Malam Abdullahi. Shi kuma Malam Abdullahi asalinsa suka ce ɗan ƙasar wato Jamhuriyar Nijar ne, amma yake zaune a unguwar Fagge a Kano. Kenan nan suka zauna a wannan makaranta, wato shi malam tare da malaminsa kenan wanda suka zo a garin Kano. Tun kafin zuwan su Kano, tuni marigayi Sheikh Ja'afar ya riga ya fara harda Alƙur'ani mai girma, wanda ya kammala a shekara ta 1978. Kenan tun daga gida shi malam kamin ma ya taho Kano ya yi harda shi tun daga gida, karanta Alƙur'ani ya hardace shi. Bayan da malam ya kammala harda Alƙur'ani mai girma, kasancewarsa mai sha'awar ilimi, sai ya shiga makarantu biyu a lokaci ɗaya. A shekara ta 1980 ya shiga makarantar koyon Larabci ta mutanen ƙasar Misira a cibiyar yaɗa al'adun ƙasar Misira, wadda ake ce mata da Turanci, wanda kusan dai ni ba Turanci nake karanta sosai ba, amma dai gashi nan sun rubuta Egyptian Cultural Center, ko kace Egyptian Cultural Center, kamar yadda za ku fassara da ko Faransi da sauransu. Almuhim, Na Faransai ko Ingilishi, amma ga shi nan ga wanda yake Faransanci da Ingilishi zai gani. Sannan kuma ya shiga makarantar manya da ba su yi boko ba ta masallaci, wadda ake ce mata Adult Evening Classes, yadda dai za ku iya ganewa da Turanci ke. Tunda a lokacin shekarunsa sun wuce shekaru na firamare. Amma duk da haka a wannan lokaci shine mafi ƙanƙanta a ajinsu. Kenan malam da ya zo garin Kano ne sai yake sha'awar ya shiga karatu na Turanci ko karatun boko, tunda a can bai yi shi ba. Kun san irin wancan lokaci na uwaye da kakanni ba a damu da boko ba. Kamar yadda sanin ku ne, duk wanda ya taso wato a irin wancan shekaru, za ka ga da daman mutane ba su yi karatun boko ba, saboda uwaye ba su ma yarda da Turanci ba, ba su yarda da boko ba a wancan lokacin. To amma malam bayan ya zo Kano kuma ya riga ya kammala karatun Alkur'ani ya hardace shi, sai kuma yake sha'awar ya shiga karatun, wato karatun boko na zamani kinga, wanda a yanzu a zamani namu yanzu za ku ga kusan shi ne ma abin da mutane suka ba muhimmanci. To za ka ga yanzu kowa boko yake so ya yi, wanda ma yanzu sai ka ga wani ko addini bai damu ya karanta ba kamar yadda ya ba boko muhimmanci. To shi malam dai bayan ya kammala karatun shi na Alkur'ani, tunda an shigo zamani na boko, sai ga ya kamata ya karanci abin da ya shafi karatun zamani. To a wannan lokaci shiga wannan makaranta bayan yana ta Larabci ta mutanen ƙasar Masar, sannan kuma sai ya shiga wani masallaci da ake karatun wato abin da ya shahi, ya shiga makarantar koyon wato boko tare da manyan lacizani kenan. Sai ya shiga tare da waɗannan mutane wanda su manya ne, kusan cikin ma mutanen shine a ƙaramin su a wancan lokaci. Duk da ya shiga shi ma bayan ya wuce lokacin firamare, amma kuma suka ce shi ma shine ƙarami a cikin ajin bayan ya shiga kenan. To sai mu ci gaba. To suka ce ya shiga wannan makaranta a wannan shekaru da aka yi bayani, wato cewa ya shiga makarantar 'yan ƙasar Masar domin ya karanci Larabci, sannan ya shiga kuma makarantar manya da suke koyon karatun zamani na boko, wato a cikin manyan mutane. To a bayan haka kuma sai suka ce duk da shekarunsa sun wuce wato shekaru na firamare, amma duk da haka shi ne mafi ƙanƙanta a ajinsu. Haka wato haka ya riƙa yin wannan karatu guda biyu. Waccan makarantar ya je ta da daddare bayan sallar isha'i, waccan kuma ta koyon harshen Larabcin da yamma wato yake zuwa kenan. Guda ya zo ta da daddare, guda kuma wato da yamma kawar da maraice kenan. Abin da ya shahi irin bayan la'asar a ce zuwa magariba, waccan kuma kawai ka ce bayan magariba ko bayan isha'i zuwa cikin dare dai. Almuhimmu karatun da ya duka da maraice ne zuwa dare. To haka malam ya haɗa wannan makarantu guda biyu, yana zuwa ta koyon Larabci, yana zuwa kuma ta koyon abin da ya shahi boko kenan, karatun zamani kenan. To haka dai malam ya yi wannan gwagwarmaya ta koyon karatu a wancan lokaci, wato ya haɗa wannan makarantu guda biyu lokaci ɗaya yana yin su. To bayan wannan sai suka ce yana zuwa waccan da bayan isha'i, wagga kuma yana zuwan ta da yamma kaukaci da maraice. Sannan suka ce wato ya kammala waɗannan makarantu a shekara ta 1983. Wannan kuma shi ya ba shi damar shiga makarantar GATC Gwale a shekara ta 1984, kuma ya kammala, wato ya kammala a shekara ta 1988. Wannan dai duka lissahi ne na irin abin da wato suka kiyaye na wancan shekarun da malam yana karatun shi, lokacin da ya fara da lokacin da ya ƙare. Kenan ga date kenan kuna ganin ta a lokacin da suka kawo kenan. To insha Allah sai mu yi kaset biyu, mu yi bidiyo biyu akan wannan bayani domin yana da muhimmanci, wato mu ji tarihin babban malaminmu Sheikh Ja'far Mahmud Adam, sannan kuma mu ci gaba da mishi addu'a, Allah ya yi mishi rahama, gafarta mishi, ya kuma sa aljanna ce makomashi, ya kuma wato kare zuri'ar shi, ya tayyaba su. Wannan rasuwa da aka yi ta babban malami rasuwa ce ta dukkanin al'umma musulmi. Ta haka duk wanda ya san malam to ya kamata ya san tarihin rayuwar shi a taƙaice. Insha Allah bidiyo na gaba sai mu kawo muku cikon bayani akan abin da ya shahi wannan makaranta tashi insha.